آله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna taya 'yan uwa murnan zagayowar wannan rana ta Juma'a da kuma dama da Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu na haɗuwa a wannan wuri. Allah Maɗaukin Sarki ya sa ibadar mu ta zama karɓaɓɓiya, Allah kuma ya yafe mana kurakurai. A khutba insha Allah za ta tattauna ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma wanda ta zo a wuri biyu na Alkur'ani, da kuma irin alkawarin da wanda suka sifatu da irin wannan sifa Allah ya masu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Zuwa ƙarshen waɗannan ayoyin. A taƙaice, abin da Allah ke bayani dangane da waɗannan ayoyin guda biyu shine Allah na yin alkawari ga musulmai waɗanda suka yi imani. Bayan imani da suka yi, suka gaskata imaninsu ta hanyar abin da ake ce ma istiƙama. Istiƙama, daidaituwa da tabbata da kafuwa a kan bin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, a kan yin abin da ke daidai, a kan nisantar abin da yake na rashin daidai. Koyaushe haka ake son mutum musulmi ya kasance, bayan kasancewar shi mai imani, ya samu yana da istiqama. Idan ya samu waɗannan sifofi, to Allah madaukin sarki kuwa ya masa alƙawura waɗanda yake babu canji daga alƙawari na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A gudan ayan Allah madaukin sarki ya ce, wato babu tsoro akan waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Babu tsoro a kansu, sa'an nan ba za su yi baƙin ciki ba. Abinda suke bari a bayansu, bayan tafiyarsu na daga iyalai na wane ne, babu baƙin ciki, Allah maɗaukin sarki zai kula da su. Sa'an nan abinda suke fuskanta a lahira, Allah tabaraka wa ta'ala zai ba su masauki kyakkyawa da tarba kyakkyawa wadda Allah maɗaukin sarki yake yi ma bayansa na ƙwarai. Har mala'iku suna gaya ma irin waɗannan bayi cewa: نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Mu ne majibintanku a rayuwanku ta duniya da kuma ta lahira. Ma'ana kenan, tun lokacin ɗaukar ran irin waɗannan bayi za su fara samun bishara daga mala'iku na cewa gidansu aljanna ne. Ba za su samu firgici da ake samu a lokacin fitar da rai ba, wanda ake yi ma kafirai, ana fisgar ransu da abin nan da ƙarfi, babu tausayi, babu sassautawa, babu abin nan wani rahama a ciki. Su kam Allah maɗaukin sarki zai haɗa su da mala'iku rahama waɗanda yake suna ɗaukar rayukan muminai a cikin sauƙi, a cikin kuma wato karimci. Sannan kuma banda wannan alkawarin da Allah maɗaukin sarki yayi na magana تتنزل عليهم الملائكة, mala'iku suna sassauko musu a lokacin rasuwarsu, suna ba su bishara, suna ba su haƙuri cewa su masu kare su ne, su abin nan auliya majibintansu ne. Sa'an nan kuma a gudar ayan Allah maɗaukin sarki ce babu tsoro a kansu kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya mu daga cikin bayansa waɗanda yake sun yi imani, sa'an nan suna da istiƙama. Sa'an nan Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana da waɗannan alƙawura a cikin wannan ayoyi wanda babu tsoro, babu baƙin ciki. Sa'an nan kuma Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da cewa waɗannan bayi su ne ma'abuta shiga aljanna masu dawwama a ciki, sa'an nan kuma babu baƙin ciki tare da su. Allah maɗaukin sarki ya mana agaji ya ba mu wannan abin nan sifofi. To wannan shine abin da idan liman ya shigo insha Allah zai tattauna, har ya zama cewa wato shine kan labarin tattauna akan hutuba. An gane haka, yana da kyau kowane musulmi ya san me ake ce ma imani.
Sa'annan ya inganta imaninsa ga Allah maɗaukin sarki. Sa'annan ya samu daidaituwa na tabbatar ma Allah maɗaukin sarki cewa imanin nasa na gaske ne, kuma da gaske yake cewa ya yi imani da Allah maɗaukin sarki. Qul amantu billahi thumma istaqim. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani sahabi, ka ce na yi imani da Allah, sa'annan thumma istaqim, sa'annan ka daidaitu, ka tsaya akan abin da imani ɗin nan ya hukunta. Na yi kaza, na yi, bari kaza, na bari, kar ka kusanci abu kaza, na nisance shi, ka yi abu kaza, haka. Wannan shine ka'idoji da kuma sharaɗi da ake so mutum mai imani ya kasance ya sifatu da shi a kowane lokaci. Kar ya zama cewa a matsayinka na mai imani, inda Allah maɗaukin sarki ya ce kar ka je, nan wurin za a ganka. Inda kuma Allah maɗaukin sarki ya ce ka je, ba za a same ka a wurin ba. To kaga akwai matsala kuma sa'an nan ba a samu abin nan, ba a samu istiqama a cikin wannan imanin ba, ba a samu daidaituwa da yin saiti da bin tsari wanda yake Allah maɗaukin sarki ya tsara ma bayi ba. To ba a son mutum mumini ya kasance haka. Kullum ya zama cewa mumini na ƙwarai shine waɗanda yake kamar yadda Allah ya ce sun yi imani da Allah, sa'an nan kuma ba su shakku ba. Allazina amanu billahi thumma lam yartabu, sa'an nan ba su shakku dangane da imanin ba, ba su yi shakku dangane bin umarni da Allah maɗaukin sarki ya masu na cikin littafinsa ko wanda manzo sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na ɗan sako na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masu ba a matsayinsu na masu abin nan, masu imani. Saboda haka kullum musulmi ya san me ake ce ma imani kuma menene yake iya kawo masa rauni a cikin imaninsa, domin ya ƙoƙari ya ga cewa ya tsaftace imanin. Sa'an nan ya san menene zai ƙarfafa mashi imanin da ya yi da Allah maɗaukin sarki, domin ya zama alaƙansa da Ubangiji maɗaukin sarki alaƙa ce kyakkyawa, wadda idan ya mutu ko kuma lokacin mutuwarsa zai samu irin wannan bishara daga manyan bayi na daga mala'iku waɗanda suka zo abin nan karɓar ransa. Domin kowa sai ya halarci wannan wurin ko kuma sai ya samu baƙuncin waɗannan bayin. To gwargwadon yadda mutum ya rayu da imaninsa, haka nan mala'ikun za su zo masa. In ya rayu a matsayinsa na mai imani, mala'ikun rahama za su zo karɓar ransa. In kuma ya rayu a matsayin mutum mara abin nan, mara imani, to shi ma akwai irin nau'in mala'ikun da za su zo karɓar ransa. Allah maɗaukin sarki ya sanya mu cika da imani, Allah kuma ya mana gafara. Akan haka, kamar yadda muka ji labari a kafafen watsa labarai, mun samu labarin rasuwar shugaban ƙasa na Egypt kenan, zababben shugaban ƙasa, ma'ana Muhammadu Mursi, wanda bayan cin zaɓe da ya yi, wanda duniya gabaki ɗaya ta shaida, aka zo aka kifar da shi ɗan ƙanƙanin lokaci. Bayan haka aka tsare shi a gidan fursuna wajen shekara 7. Bayan haka aka zo ana zuwa kotu, da ƙarshe a bayyanar da ya na kotu shine na ƙarshe, sai kuma gaban Allah madaukin sarki kotun gaskiya. Kamar yadda wani ya yi posting yake cewa case ɗin Mursi, ma'ana an ɗaga shi har sai zuwa ranar kiyama, lokacin da Allah madaukin sarki zai hukunci na gaskiya. Wannan shine al'amarin da kenan. Allah madaukin sarki ya ji kansa. Muna masa tunani na alkhairi cewa bawan Allah ne tsayayye wanda yake mahaddacin Alkur'ani, injiniya na gaske, makarin mai karatun ilimin boko na gaske, kuma tsayayye akan aƙidarsa ta musulunci. Muna fata ya zama daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ma alƙawarin wannan alƙawari na cikin waɗannan ayoyi guda biyu. Kuma Allah maɗaukin sarki ya sa gaba ɗayan mu cika da imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.